Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
لوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين؟ إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء، بل أنتم قوم مسرفون.
Ubangiji ya ce wa Lutan, mun turo annabi Lutu alaihi salam, ko kuma ka ambaci kissar annabi Lut alaihi salam, iz qala liqaumihi, lokacin da ya ce da mutanansa, ata'tuna al-fahisha, yanzu kuwa raka zai kema wata alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ba wani cikin halittu da ya rigaye ku aikata irin ta. Yanzu ya dace ku rinka yin aikin da ba wanda ya taɓa yin irinsa. Malamai suka ce da wannan ake kafa hujja akan cewa ba a taɓa samu a tarihi namiji ya nemi namiji ba sai daga kan waɗannan mutane da aka tura annabi Lutu zuwa gare su. Kafin su ba a fara yin wannan ba a ban ƙasa. Shi yasa Allah ya ce ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ba wani halitta da ya rigaye ku, ko kuka kago wannan, ko kuka farar da wannan mugunyar laifi. Innakum lata'tuna rijala, lalle ku kuna zakke wa mazaje, shahwatan min dunin nisa, dan sha'awa kadai, min dunin nisa, ba ruwanku da mata, bal antum qaumun musrifun, lalle ku mutane ne masu tsallake iyaka. Lafazin ta'tuna rijala, kuna zakke wa mazaje, shahawatan, dan sha'awa kadai, wannan abin zargi ne. Abin nufi, duk da Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara ɗa namiji ya zakke wa mace wanda a ciki akwai sha'awa, amma ba a son ya zanto manufarka ita ce sha'awar, ya zanto bayan sha'awa manufarka rayar da shari'a ta aure, sunnar annabawa, ya zanto manufarka samun zurriya tayyiba saliha, zurriya ta gari. Ka zanto kana cikin masu cewa habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Sai ya zanto a cikin wannan akwai abubuwa guda uku. Na farko, biyan buƙatar sha'awarka, sannan na biyu, samun zurriya ta gari, sannan na uku, rayar da sunnar annabawa. To idan ya zanto cewa ba ruwanka da komai sai sha'awa kadai, to me bambanci tsakaninka da dabba? Ita ma sha'awa ce kadai. Rago baya jin sunna yake rayawa, haka taure dan akuya baya jin sunna yake rayawa, ba abin da ya shafe shi, sha'awa tsantsa. To kai ma ya zanto sha'awa zalla kadai, to ka zama abin zargi kenan. Wato wannan yake sa kenan sai ka sanya manufofi da dama lokacin da za ka yi aure. Akwai manufofi wanda musulunci ya ajiye dan su ake yin aure. Daga ciki yaɗa zurriya, daga ciki raya sunnar annabi, daga ciki katangance kaina daga fadawa cikin zina, daga ciki kaza kaza kaza, abubuwa da dama, kulla zumunci tsakanin gidaje guda biyu wanda ba dan aure ba kila da ba a san juna ba, ba dan aure ba wani ba zai shiga cikin gidan ba, amma yanzu tun da ya auro ya a gidan sai a gan shi ya je ya shiga gidan, ba a inkarin me ya kawo ka, an san akwai abin da ya kawo shi. Ita ma yar gidan ta je gidansu, ba a cewa daga ina ke ku asuwa, ai ita yar cikin gida ce, ba bare ba ce, tunda dan gidan ya aure ta. Kaga akwai kulla alaka tsakanin jama'u, wani lokaci kabilu guda biyu, wani lokaci ƙasashe guda biyu. Saboda haka akwai manufofi da dama a cikin aure wanda su ake so ma'auraci ya hango, dan su za su ba shi daman wato ainihin rayuwa mai daɗi a cikin auratayya din. To amma a nan sai Allah ke zargin su, dan duk mai zakewa ɗa namiji banda wannan sha'awar baya da wata manufa, tunda ya san a cikin zakewa ɗa namiji ba sa ran haihuwa, a cikin zakewa ɗa namiji ba sa ran kulla sarkuntaka, tunda ba aure ake ba, dabbanci ne tsaba ake. A cikin zakewa ɗa namiji ba cewa ana raya sunnar wani annabi cikin annabawa, a'a, sunnar shaitan cikin shaitanu ake rayawa. Kenan innakum lata'tuna rijala shahawatan faqat min dunin nisa, kawai dan sha'awa zalla kuke zakewa mazaje. Wannan ya zama abin zargi, lalle ya zama abin zargi, wanda bai kamata kawai ya zanto mun zama shahawaniyun ba, yan biyan buƙata kadai, yan sha'awa kadai. To wannan mutum baya da bambanci da dabba kenan in ya zama haka. Ina fatan kun fahimci balagar Alqur'ani mai girma. Innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa Bal antum qaumun musrifun, lalle ku mutane ne waɗanda wato ainihin kuke ƙetare iyaka. A nan gurin an zargi wannan aiki, wato an munana wannan aiki da kalmomi kamar haka. Na farko dai an sanya wa abin suna alfasha, wato mugun abu, mugun aiki, mugunyar aiki, don namiji ya zakewa namiji mugunyar aiki ne. Na biyu kuma an sanya wa sunan, an sa masa suna al-israf, bal antum qaumun musrifun. Sannan kuma an ba shi sifa na cewa ash-shahawatul mutlaqa, sha'awa ce tsantsa wadda ba ta da kaidi na takawa, ba ta da dabaibayi na tsoron Allah, sannan ba a garwaya ta da waɗansu manufofi kyawawa wanda ya kamata ɗan adam ya zanto yana da su a cikin rayuwa ba. Kaga wannan kadai ya isa ya munana maka waccan sana'a ta mutanen Annabi Lutu yake wa namiji. Allah tsare mu. Bal antum qaumun musrifun. Sai Allah ce
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Ubangiji ce wa ma kana jawaba qaumi, ansar mutanensa bata zama komai ba illa an qalu, face kawai sun ce akhrijuhum min qaryatikum, ku kore su daga garin. Haka aka ce a fitar da Annabi Lut shi da masu tunani irin nashi daga garin, dan za su gurɓata yanayi a garin, za su kawo rashin jin daɗi, sun saba jama'a, sun saba abin da kowane titi, kowane kwararo shi aka yarda da shi, ba a inkarinsa. Kaji fa asbaha al-munkaru ma'rufan wal ma'rufu munkaran, lamari ya lalace, ikhtalat al-mawazin kulluha, wato gaba ɗaya komai ya rikice kenan. Innahum unasun yatatahharun, lalle mutane ne su waɗanda suke son tsarkaka, wato kenan su kansu sun yadda su masu laifi ne, wato cikin datti suke. Don haka wanda yake cikin wannan sana'a, sana'a ce ta datti, wanda ya nesance ta ya tsarkake kansa. Don haka su da kansu suke cewa Annabi Lutu da mutanensa mutane ne masu son tsarkaka, wato mutane ne da suke son su tsarkake kansu daga wacce mummunar ɗabi'a. A taƙaice dai ya ƴan uwa, wannan ita ce mummunar ɗabi'ar mutanen Annabi Lut, kuma su ne waɗanda suka fara ƙagar da wannan mummunar ɗabi'a a ban ƙasa, kuma laifi ne wanda ya kai matuƙa wajen muni cikin addinin musulunci. Don haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi ingantacce cewa duk wanda aka samu yana aikata irin aikin mutanen Annabi Lut, to a kashe mai yi da wanda ake yi da shi. A nan ba bambanci cewa ya taɓa yin aure ko bai taɓa yin aure ba, ko saurayi ne ko magidanci ne. Kaga a harkar zina kuwa in mutum saurayi ne bulala za a yi masa, ba za a jefe shi ba. Eh, magidanci ne shine za a jefe shi. Amma mutumin da yake luwaɗi kashe shi ake kaulan wahida, ba wani bambanci tsakanin saurayi da magidanci, kashe shi za a yi. Sai dai aka haka kuma wanda aka yi da shi za a kashe shi, sai dai aka ce idan wanda aka yi da shi ya zanto yaro ne ƙarami ba baligi ba, to ba za a kashe shi ba tunda alƙalami bai hau kan shi ba, sai dai a kama shi a hore, horon da aka ga zai iya hana ire-irensa su yi irin wannan mugunyar aikin nan gaba, kuma a yi masa horon a fili saboda yara 'yan ƙanana irinsa idan sun gani su tsorata nan gaba kar su bari wani ya yi da su. Amma dai magidancin da ya yi, wato ina nufin baligin da ya yi, shi wannan za a kashe shi ne kaulan wahida. Wajen kashe wanne malamai suka sha bamban, waɗansu suka ce a sare shi da takobi, waɗansu suka ce a kona shi da wuta, waɗansu suka ce a'a a duba a ga tsaunin da ya fi kowanne girma a garin, ko ginin da ya fi kowanne girma, benen da ya fi kowanne tsawo a garin, sai an hau da shi can kololuwa sannan sai a jeho shi.